Na wannan jiha ta jihar Kaduna, Najeriya. Muna fata shirye-shiryen da aka shirya Allah ya sa su yi nasara, kuma wannan haɗuwa da zumunci da muka haɗu Allah ya sa mishi albarka. Duk abin da zai kawo nasarar wannan taro, ko da ma ba sa shi a ciki ba, Allah ya kawo shi. Don abin da zai kawo matsalan wannan taro, ko da an sa shi a ciki, Allah ya cire shi. Abu na biyu, muna ƙara wa juna addu'a da fatan alheri na harkar rayuwa da ake fama da shi yau, al'amuran rayuwa da suka yi tsanani, Allah ya sauwaƙe mana. Allah ga mu gare ka, muna masu imani da kai, muna masu tawassuli da kai. Wato kai ma ka shirya kawal da ni ke. Allah ya kare. Muna masu tawassuli da kai ya mahalicinmu, Allah ka sauƙaƙe mana al'amuran rayuwa. ‘Yan uwa, aikin addini ga baki ɗayan shi, aikin addini ga baki ɗayan shi yana buƙatan haƙuri ne da juriya. Allah ya yi kira a cikin littafinsa, ya ayyuhal ladhina amanu isbiru wa sabiru, ya ayyuhal ladhina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu. A yi haƙuri, a jure, a yi dako, mafita na nan, mafita na nan. A inda aka yi haƙuri, aka jure, aka yi dako, aka kintsa, wato ƙafa ya kama ƙasa. Isbiru wa sabiru wa rabitu, ƙafa ya kafu ya tsayu a abin da aka sa a gaba, to insha Allah mafita za ta zo. ‘Yan uwa, wannan aiki da muke yi na agaji, mu ƙara kyautata niyya, mu ƙara kyautata niyya, mu ƙara haƙuri, mu jure kuma mu dage, mu jure mu dage. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, ba nesa ba, tun a duniya sai mun girbi abin da muka shuka. In Allah ya yarda, abin da muka shuka muka yi haƙuri a kan shi, in Allah ya yarda sai mun girba, mun samu ‘ya'yan wannan itace, mun ci, mun sha, kafin babban sakamako a wajen Allah subhanahu wataala. ‘Yan uwa, magabatanmu sun yi haƙuri. ‘Yan uwa, magabatanmu sun jure. ‘Yan uwa, magabatanmu sun dage. In ka fara tun daga hoton farko, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ya sanya Allah subhanahu wataala a littafinsa ya ce, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kuna da abin kwaikwayo, nagartaccen abin kwaikwayo daga hoton rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haƙuri, yayi wa'azi, ya karanta. Tun yana karantarwa a ɓoye cikin dare, zai bi gida-gida, lungu-lungu, yana kiran mutane. Gidan da za shi baya so ma a gane za shi gidan. Wanda zai magana da shi baya so a san zai magana da shi. Har Allah ya ce fasda bima tu'mar. Ya zo ya fara shela duk hanyoyin da za a bi na a cizguna masa, a wahal da shi, a hana shi wannan aikin, an bi.
An azabtar da shi, an wahal da shi, amma ya yi haƙuri, ya jure, ya dage. Waɗannan abubuwan guda uku su ake buƙata: isbiru wa sabiru wa rabitu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi haƙuri, ya ci gaba da karantarwa. Tun suna karantarwa a wani wuri da ake cewa Darul Arqam bin Abil Arqam, gida ne in za a shiga ba a shiga mutum biyu saboda tsoro, sai dai a shiga ɗaiɗai. In wannan ya je ya shiga, an jima kuma sai wannan ya shiga, an jima sai wannan ya sulale ya shiga. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haƙuri. An wahal da shi, an shirya tarurruka iri daban-daban. Kai akwai lokacin da aka yi musu abu mai tsanani wanda ake cewa al-muqata'a al'amma, aka yanke hudda da su gaba ɗaya. Hudda da maza sallam aka yanke gaba ɗaya, ba a sayar musu, ba sa saye. ‘Yan ƙwadago daga cikinsu ba a ba su ƙwadago. Kai daga baya sai da cikin gari ya gagare su, suka koma gonan baffansa Abu Talib, da shi da matansa da shi kanshi baffan nasa da musulmi suka zauna a cikin gidan wannan gona. Ɗan abincin da suke ci ya ƙare, suka koma ganye na bishiyan gonan in ya faɗo shi ake wankewa a ci a sha ruwa. Sai da suka shekara 2. ‘Yan uwa, don Allah a cikinmu nan, mutum nawa ne a cikinmu nan suka samu irin wannan matsalar na rayuwa, wanda bishiyan ƙofar gidansu take yadda ganyen da suke ɗauka suke wankewa da ruwan rijiya suke ci shine abincinsu? To kaga wato wahalar da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sha, hatta na yunwa, ko kama hanyar ba mu yi ba, ko kama hanyar ba mu yi ba, amma wallahi bai watsar da addinin ba. ‘Yan uwa, kada a ce wahalan yau da ƙuncin yau ya sa ka aje kakin nan, kada ka yaka. Manzo sallam ya sha wahala da ta wuce wannan. Wannan zama da suka yi a wannan gidan gona na tsawon kusan shekara 2, bayan sun fito, shi ya jama manya-manyan jagorori wanda suke tafiye da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suka samu rashin lafiya mai ƙarfi. Na farko Abu Talib baffansa, na biyu uwar gidansa matansa Khadija radiyallahu anha, ciwon yunwa. Domin in shekaru suka yi nisa, dattijo, in shekarunka suka yi nisa, kana da buƙatar abinci ne akai-akai. Shi idan shekaru suka yi nisa ba a cin abinci da yawa, mutum yakan koma kamar yaro ne ƙarami. Kaga yaro ƙarami ba za ka ce mashi na sa mai abincin rana ɗan na safe sai ranar rana ba. In ya ɗan ci kaɗan, ɗan anjima zai sake cin kaɗan, ɗan haka zai rayu, haka yake rayuwarsa. To shekaru in sun kama mutum, shi ma babba haka ne, ba zai tasa abinci ne ya ta ci ba, a sai dai ya ci ɗan kaɗan. Abu Talib ya zauna a wannan gona ya sha wahala, yunwa ya kama shi saboda shekaru. A wannan shekara Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam matarsa ta rasu sakamakon wannan zama a wannan gida. Amma ku kalla har yanzu suna isbiru wa sabiru wa rabitu, suna nan akan haƙuri da juriya. Matarsa ta rasu, manzala ya koma ya rayu na wani ɗan lokaci na wasu watanni bai da mamata, sai dai ɗiyarsa na Fatima radiyallahu anha ita take kulawa da hidiman yi masa abinci da sauransu. Shi yasa manzo sallam ya zama hoto na kwaikwayo wanda ya dace da kowa. Idan rayuwanka na mai mata ɗaya ne, manzo Allah ya yi rayuwa daga farko zuwa ƙarshe da mace guda ɗaya. Idan kana zaune ne ba mata, Manzo sallam ya zauna rayuwan wani lokaci wanda bai da mata. Idan kana da mace fiye da ɗaya, manzo Allah ya zauna gidan shi mata kusan tara, yanda ka san tsari. Mata ga sunan, kai mata biyu ne to ɗinka sun rikita ka. Shi ba biyu ba ne, ba uku ba ne, ba huɗu ba ne, ba biyar ba. Ƴaƴa kuma a cikin gidan a lokacin babu ɗa nashi ƙarami, amma babu wata mata wadda ba ƴaƴa a cikin ɗakinta. Wata ita ta haifi ƴaƴan, dama ya ce ya aure ta ne don ya riƙe ta da ƴaƴanta. Wata ba ta da ƴaƴan, amma ƴan uwanta suna da ƴaƴa, sai ta ɗauko ƴaƴan ta kawo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama gidan nashi ga matan aure da yawa, ga ƴaƴa da yawa. Wata ita kaɗai tana da ƴaƴa biyar, wata kuma ta ɗauko ƴaƴan ƴan uwanta, wata ta ɗauko ɗaya, kamar Ummu na Aisha radiyallahu anha ta ɗauko Abdullah bin Zubair, kamar Maimuna ta ɗauko Abdullah bin Abbas. Su ne masu ɗan ɗai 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 ɗai. Akwai mai bakwai, akwai mai tara, akwai mai takwas. Amma har a haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shi da iyalan nan nasa sun ci gaba da hidima na addini. Kaga sai ya zama hoto gare ka lokacin da iyali suka taru. Kila a cikin mu nan akwai wanda an kawo buhun masara gidansa ranar Juma'a kaman irin yau, zuwa rana ya ce har dusan an cinye, buhu ya ƙare saboda iyali. Akwai kuma mai iyaliya, in an kawo buhu ɗaya sai wata uku, in an kawo buhu guda sai wata uku, ba kowa a gidan. To manzo sallam uswa ne, abun kwaikwayo ne. A haka ya ci gaba da aikin addini. Ƙarancin iyali da yawan iyali da tsananin rayuwa bai aji addinin ba. Kada ka aji addini, ka yaƙuri, ka jure, ka dage. Sahabbansa lokacin da ake gana musu azaba, akwai wani sahabi wanda ake ce ma Khabbab ibn al-Arti. Khabbab ibn al-Arti shi kaman a yanzu zaka ce shine shugaban da yake kula da kera makamai, saboda asalinsa maƙeri ne, maƙeri ne Khabbab ibn al-Arti. Don sahabbai masu Habbabu guda biyu, akwai mai Habbab babu ɗigo, akwai mai Khabbab bil kha. Akwai lokacin da maƙiya Allah suka zo gidansa suka ce ka dage, muna zargin wasu manyan takubba da ake masahabbai masu nauyi, wanda in an sari mutum yana tsaga shi biyu, muna zargin kai ke yi. Yace ni nake yi. Suka ce to yanzu za mu yi maganin ka. Sahabbai ba su da yawa, ba su da ƙarfi, ana rayuwa ne a garin Makka. Suka kama shi, suka ja shi kiririri a na a wutan da yake hura zuga zigi wanda yake dafa ƙarfe. Suka ja shi a saman wutan, bayan shi nan da suka fara jansa, dan kafafun shi suka kama ɗaya, wasu kama wannan kafan, wasu kama wannan kafan, suka ja shi kiririri tun daga nan saman duwawun shi da wuta ta ƙona rigan, ta yawo fatan, ta tattaro tana ƙonawa har sai da ta kawo nan. Suka tashi, bayan sun ja shi a kai suka ce to ku yi abin da za ku yi. Ya ce babu abin da za mu yi, zan je in gaya ma Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ya zo ya ce ya Rasulullah, ya iske manzo Allah a jikin Kaaba yana kishin gide. Ya ce ya Rasulullah, dubi bayana. Manzo Allah ya ga yanda bayan shi ya kace kace da abun wuta. Manzo Allah ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Khabbab ya ce ya Rasulullah, lokaci yayi ba za mu raga wa mutanen nan ba. In muka ƙyale su za su gama da mu ɗaya bayan ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya zaka ce haka Khabbab? Ku yi haƙuri, ku jure, ku tsayi akan addinin nan, isbiru wa sabiru wa rabitu, ku yi haƙuri, ku jure, ku dage, ku yi haƙuri.
Lokaci zai yi wanda za mu ɗauki fansa. Ya ce yanzu ba za a kan wannan. Manzo Allah ce na ce ka yi haƙuri, ba za a yi komi ba, yanzu dai kai na ce ka yi haƙuri. ‘Yan uwa, cikinmu akwai wanda aka yi mai irin wannan, aka sa ko da ƙarfe ne, kai ba makerin ƙarfe ba, ko da irin wanda masu suyan nama suke amfani da shi, aka sa a wuta a ja aka zana jikinka so ɗaya, ballantana shi garwa shi ne na wuta na kwal wanda ake dafa ƙarfe da shi, aka ja shi aka babbaka mai jiki. Bai ja baya ba, ya ci gaba da haƙuri. Sai gashi wata rana wasu matasan sahabbai sun kai mai ziyara, yana murmushi, ya ce ina tuna wata rayuwa da muka baro, gashi mun samu kuɗi yanzu, amma rasa abin da za mu yi da shi, muna gina gida. Khabbabun nan sai da ya rayu, Allah ya tsawaita mai rayuwa, ya ci gaba da hidima ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ci gaba da jagorantar kera musu makamai. Duk yaƙoƙin da manzo Allah ya halarta da wanda ya tura, sai ka samu wasu ɓangare na makamai nashi. Har manzo Allah ya bar duniya, har sai na Bakar ya hau, har sai na Umar ya hau, duk yana da rai. Duk gwagwarmayan da aka yi yana da rai. Har sai da Umar ya yanka mushi albashi, gashi lokacin ƙarfin shi ya ƙare, ba ma zai iya wasu abubuwa masu yawa ba. Sai ya tara wani ‘yan kuɗi, sai ya gina ɗaki irin ɗakin da sahabbai suke ginawa. Kun san ɗakunan su irin ɗakin manzo Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ɗakunan su siffan su shine in ka tsaya a tsaye ɗan motsi kaɗan za ka yi, kanka zai taɓa rufin sama. Kanka zai taɓa rufin sama. Iyakan shi kenan. To galibi ana yin shi da kara da gwangwala. Akwai abin da ake ce magagaro, mun zango wasu ko akwai masu Hausawa a nan oho. A dabino yana yin wani reshi. Wannan reshen mai kuke kiran shi da Hausa? Azara. Azara ai bishiyar ne ake yankawa, gagaro ake ce mai. Gagaro ake ce wannan reshen dabino. In aka gyara shi, aka kakkafa shi, sai a kwaba ƙasa, sai a liƙe shi. An samu ɗaki. Ya ce gashi na yi kuɗi har ina da ɗaki, wani irin wannan ɗaki shine ɗaki. Irin wannan ɗakin shine ɗaki. Ya ce har ya ce masahabbai wanda suka zo ziyara, ya ce duk wani aikin da mutum ya yi, in ya yi shi ana ba shi lada, amma ban da gina gida. Shi gina gida ya dai kare kanshi daga zafin rana da haske, shi ba lada, ba zunubi, kawai sai dai a ce mutum gidan ya yi kyau, ko ƙoƙari ba a ce mai yayi. In mutum ya gina gida ko ƙoƙari ba a ce yayi, sai dai a ce gidan ya yi kyau. Shikenan. Saboda me? Su sun ɗauka duniya cirani aka zo. Yadda manzo Allah ya ce musu duniya cirani aka zo, to sun ɗauka haka ne. Kun ga Qur'ani ya zargi mutane su riƙa gina gidaje kaman kamfanoni. Yace atabnuna bi kulli ra'in ayatan tabathun wa tattakhiduna masani'a la'allakum takhludun. Kuna gina gidaje kaman kamfanoni, gida kaman kamfani, la'allakum takhludun, sai ka ce wanda za su dawwama. Allah ya zargi wannan, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama suna gini dan madaidaita kawai, aikin ne a gaban su, aikin addinin ne a gaban su, hidima ga addinin ne a gaban su. Abinda suke ginawa gangame mai shine masallaci. Shi ma ka Qur'ani ya ce fi buyutin adina Allahu an turfa wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asal rijal la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salati wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulub wal absar. Fi buyutin adina Allahu an turfa. Gine-ginen da ake so a yi su gangama daga masu ne masallatai. Yana daga cikin ɗaya daga cikin cututtukanmu na wannan zamani wanda yake fassara muna nesa da Allah. Sai ga masallaci sahu biyu, sahu uku, an haɗa da kwata, an ɗibi hanya, an ƙara, an ce za a yi sallah, wani wurin ma juma'a za a yi wurin.
Amma kuma daidai wasu wurin sallah irin wannan suna da gidajen da ya wuce wannan girma. Yana fassara in mutum na da imani da ya zo waɗannan garuruwan, yakan gane wannan gari ne masu fama da cuta. Cutar ne na rowa, marowata ne. Mafi girma abin da ke nuna mutane suna sallah amma suna da ciwo a zuci shine ka ga wuraren ibadansu, wurin sallar su ɗan muku-muku, amma gidajensu gangama gangama. Su sahabbai wurin ibada ne gangame ne, gidaje a ‘yan muku-muku, ‘yan ƙanana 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 ƙanana. Wani lokaci ma wasu masallatan ha ai kuskure, Allah ka yafe musu, Allah sa su bari. An samu wani ya ɗan ba da gareji, an haɗa da kwata, filin kwata an haɗa da titi, sai a ƙirƙiri juma'a kuma ranar juma'an a hana mutane su wuce a hanya. Duk wanda ya sallah a hanya ba ta yi ba, ba ta yi ba, juma'a ba ta yi ba, sallah ba ta yi ba, sun saba ma Allah ne. In umarnin shugabannin wurin suka ba da, su sun saba ma Allah, shugabannin sun saba ma Allah, ba a tara hanya. Kun ga sahun juma'a a shari'ance haɗa shi ake yi, amma akwai abu da suke tsinka shi kuma a samu ladan. Abin da ke tsinka shi na farko, hanyar da mutane suke wucewa. Don hanyar da mutane suke wucewa ba a yadda a sa da duma a yi sallah ba. Saboda idan maslahan hanya ya taso da maslahan masallaci ya taso, to maslahan wa ka taimake ni. Maslahan hanyar na gaba da maslahan masallaci. Wato mutane suna buƙatan hanya, suna buƙatan masallaci, kuma ɗaya shi yi to sai a hanya a ban masallaci. Sai a rushe masallaci a hanya ba komai. Amma ba a yadda a tare hanya a yi masallaci ba, a yadda ba. In hanyar da mutane za su wuce ya tsinka sahun juma'a ta yi, ku duba littafin fiqh ku gani za ku ga haka. In haka ya ba mutum ba, dabba. Yanzu ne rayuwa ta nisa, akwai abin da ake cewa burtali, ban san hanyoyin dabbobi. Hanyar da aka ware dabbobi za su wuce, idan ya zama ya biyo ta inda mutane suke sallah, to shi ma wannan wurin ba za a yi sallah a wurin ba. Shi ma yana tsinka sahun sallah kuma sallar ta yi. Haka nan hanyar da ruwa zai wuce, hanyar da ruwa zai wuce, idan ya zama nan wurin hanyar ruwa ne, to in aka zo sallah sai a tsallake shi, kada a hana shi, kada a yi abin da wurin zai cushe, saboda muhimmancin hanya. Amma da yake hoton rayuwarmu tana nuna cuta a zuci, sai a yi wajen ibada ɗan mutum a yi gida gangame ne, sai kuma a yi ɓanna da ta wuce wannan, sai a tara hanya. Wani lokaci mu ake sawa masu kaki a ce ku tare, in an sa ka wannan limami bai da hurumi nan wurin, ya saba ma Allah. Sai dai ka ba da haƙuri, ku ba da haƙuri, ba tara hanya, ba tara hanya a yi sallah. Wasu kuma ma yanzu na ga an samu ci gaba, sai a ɗauko gawa, wai tsoron Allah ne, sai a je titi, sai a aje, wai za a yi sallah. Sallar gawan ba ta yi ba, kuma an saba ma Allah, ba kyau. Abin da ake so a yi masallaci gangama gangama, in ana ruwan sama duk kuna ciki ba za ku jike ba, in ana rana duk kuna cikin inuwa, in ana kujin iska duk kuna cikin wato wannan da ya dace, ƙura ba ta na ku sallah ba. Amma yanzu sai ana kan samun akasi, sai ga kishiyoyinmu masu wani addini in sun tashi wajen yin cocin su, wajen ibadarsu, sai ka je ƙauye ka ga coci gangame ne, ko sahu uku ba su cika ba. Wannan hoton shine hoton zuciyarsu, addininsu ne ke ciki. Amma in ka ga wajen addini an kuntata shi daidai lokacin da ake da yalwa, gidajen kwana an yalwata su, to akwai cuta. Kuma mafi girman cuta ita ce rowa. Kuma abin da ya halakar da al'umma shine rowa. Manzo sallam ya ce da rowa da imani ba sa haɗuwa. In ka ga imani to ba rowa, in ka ga rowa to ba imani. Saboda haka ɗan uwa, mu jure, usbiru, mu haƙuri, mu yi hidima ga wannan addini, mu sadaukar da duk abin da ya kamata mu sadaukar. Tsananin tsada na rayuwa, tsananin tsada na rayuwa kada ya samu aji aiki. An samu wasu da yawa daga cikinmu ba sa yi fitowa yanzu. Sai ka je wajajen training, kaga ba maza, an watse. Ka je wajen program daban-daban, Kaga ba maza ba sa na tafi, duk wanda ka taba wai wahalar rayuwa ta hana shi komi. Ƴan uwa, a'a a'a, magabatanmu sun sha wahalar da ya wuce namu. Hijira ta farko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya turo Habasha, ya turo nan Afirka. Da ya turo su nan a ƙasa suka taho. A to ai ban fara ba, ai ga takardar nan ma ɗauka ba. Ai kai kace shimfiɗa zan yi in sanar da a ai sai da nace dama ni ba na ci na ma ba ku takardan ko shikenan. Kaga bai bari an ba za bai bari a karanta takardan ba. A magabatanmu daga Madina suka taho Habasha a ƙasa, suka taho a ƙasa. Kuma kada ku ɗauka maza kaɗai, har da mata, amma sun yi haƙuri. Don ni ba za mu yi haƙuri ba, mu sadaukar, mu dage, mu ci gaba da aiki. Cikin babban abin da ake buƙata mu dage akan shi, ‘yan uwa, ɗan agaji yake buƙata shine ilimi nagartacce. Ilimi nagartacce. Ku lura, muna daga cikin wanda a tafiya na ƙungiya muke samun wasu matsaloli, sai kaga an zo wa'azi, kai an sa ka kilomita 10 kana ba da hannu, kaga baka ji karatun ba, baka samu damar jin karatun ba. Allah ya yi musharaka da kai, ladan ka na nan cike, amma ya sauke maka wajibcin neman ilimi. A'a, ya kamata duk inda ake karatu in an koma gida, halaqatul ilmiya, mu dage makaratu. Addinin nan yana harka da wayayyu ne, su wayayyu wanda suka karanta shi. Ku lura, an ruwayoyi suna sabawa, wai cikin halittun Allah wanne aka fara? Shin Allah ne ko alƙalami? Duk wanda ruwaya da ta ingata, in ka dage sai ka rinjayar da wata, duka aiki ɗaya suke yi. Allahu wal qalam. Alƙalami aka fara halitta ko Allah aka rubuta duk abin da zai faru? Wannan ya nuna ilimi shike gaba da komi. Kuma Allah ya shaida a littafinsa ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadarin. Duk abin da kaga mun halicce shi, mun halicce shi ne with calculation. Bi qadarin, a lissafe yake. Yau 28 ga watan Rajab, hijira 1445, adadin waɗanda Allah yake so su rayu a yau ba za ka kai saka ƙara ko ɗaya ba. Abincin da za a ci yau, Allah ya riga ya tanade shi gabaki ɗaya. Duk abin da ɗan adam ɗin yau wanda zai amfana da shi a yau, Allah ya riga ya tanade shi gabaki ɗaya. Wannan yana nuna maka ana rayuwa ne da lissafi da ilimi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yanzu zan baka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya karantar da shi ilimi. Aka ce addu'a Allah ya ƙara mai ilimi. Da kanshi yana addu'a, qul rabbi zidni ilma. Kada a ga dan agaji yana nesantan wajajen karatu, don Allah. Kowa a gida inda yake kusanci inda karatu yake. Sannan ya ƙara da sana'a, ya dogara da kansa, ya nemi taimakon Allah. Hausawa ta nan sun yi ƙoƙari suka ce mai arziki ko a fara sai da ruwa. Kaga wannan na sana'an kaza, kai ma sai je ka so kilan kifi ka yanka ka fara soya ka fara sai da. Kada ka damu. In ba ka sai faro ka rinka da koko ka rinka kwasan bola kana sai da, kana zubarwa. Ka samu sana'a lafiyayya ka riƙe ta. To ga ilimi ga sana'a, rayuwa ta yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ba ni ba, babu wani annabin da bai kiwon dabbobi ba ala qararit, ana bashi yan kwandaloli. Sana'a, babban ɗan kasuwa ne, kasuwancin da yake matan na kakan shi Hashim, sai da ya kasance yana importing yana exporting na kaya daga Makka zuwa wani wuri da ake faɗan nan yanzu shi Gaza. Dan Gaza da kuke ji kasuwa ce ta duniya, port ce ta duniya, Tun lokacin Hashim, kakan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kabarinsa ma yana nan a Gaza. Allah ya taimaki mutanen Gaza.
Amin.
Ah. Ai ina kallon ka ai. Wani mai baiti yana cewa wal aqlu laysa mudrikan shay'an idha ma Allah lam yaktub lahu al idraka lillahi fil afaq ayatun la'alla aqalluha huwa ma ilayhi hadaka wa la'alla ma fi an-nafs min ayatihi ajabun ujabun law tara aynaka wal kawnu mashhunun bi asrar idha hawalta tafsiran laha ayaka.
Allahu
Ai ba abbaci wato ko bai so ya ga na zo Kaduna. Da ya ganna a Kaduna sai cin koma Zariya, wai an zare ni Alice. To Allah ya kare. Wa subhanaka allahumma nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shukran.
At-takbir. Allah ya bai ƙarfi mara takbir. Allah ba da lada. Allah ya saka da alkhairi. Mun so a ce akwai lokaci mai tsayi mu ƙara wa malam fage ya ci gaba da fa'idantar da mu, amma lokacin sallah yayi, kuma insha Allah za mu je mu sallah. Kamar yadda muka ce, al'adan wannan gida an shigo shine kiyaye alƙawari, musamman na lokaci. Haka ne? To in Allah da za mu je mu sallah, ana so ƙarfe 4:15 daidai ce mana a zaune a cikin wannan hall ɗin, saboda akwai lacca da za a gabatar insha Allah bayan nan. Kuma daga nan za mu je mu ɗan sha shayi, sai mu dawo kafin ci gaba da program na dare insha Allah. Ƙarfe nawa za mu dawo? 4:15 insha Allah. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullahi.